Samarwa matasa sama da 5,000 aikin yi daga jihohin Jigawa, Kano da kuma Bauchi na ɗaya daga cikin ƙudurorin da sabbin shugabannin Hukumar Raya Kogunan Haɗeja da Jama'are suka sanya a gaba yayin da suka fara aiki a Larabar nan. Ɗimbin magoya baya, 'yan uwa da abokan arziki ne dai suka yi rakiya ga tawagar sabbin shugabannin da suka haɗa da sabon daraktan kuɗi na hukumar, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, Hajiya Zainab Gamawa da kuma Baffa Abdulkadir a lokacin da suka karɓi ragamar shugabancin hukumar. A jawabin da ya gabatar, sabon shugaban Hukumar Raya Kogunan Haɗeja da Jama'are, Honorable Rabi'u Suleiman Bichi, ya bayyana wasu daga cikin sabbin tsare-tsare da za su fito da su domin ciyar da al'umma gaba.
Domin mai girma shugaban ƙasa ya ware wannan program na food security, ya ba shi muhimmanci sosai sosai. Illa iyaka ina abin da ne na waƙa ta dan maliki da ina mai Hausa ga mai badawa. Idan mun yi aiki tukuru, to shi kuma shi zai support mu. Saboda haka muna kira ga staff, ku tsaya tsayin daka mu yi aiki tukuru. A cikin aikin da muka shirya za mu yi, na farko dai na ji daɗi ƙwarai da gaske kafin shigowar mu waɗanda muka ba hannu sun fara aiki wanda muke sa ran dama za mu yi da su ko da mu shigo, musamman wajen sabunta yadda ake yin noman rani. Noman rani da muke yi, muna yi a warshe, muna amfani da ƙarfin tuwo, ba ma amfani da abin nan dabaru na zamani da kuma wato na'urorin zamani wajen yin noma. Insha Allah wannan zai zama abu na farko da za mu sa a gaba, mu ga mun taimaka manomanmu mun sabunta yadda ake noma domin mu samar da isasshen abinci a ƙasa baki ɗaya.
Honorable Rabi'u Suleiman Bichi ya ƙara da cewa akwai damarmaki da dama da al'ummar da ke jihohin Kano, Jigawa da Bauchi za su amfana, musamman ta fuskar harkokin noma, tare da inganta tsarin jagoranci da sabbin dabaru a sabon shugabancin. Wasu daga cikin masu rakiya ga sabon daraktan kuɗi na Hukumar Raya Kogunan Haɗeja da Jama'are, Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, sun yaba da hangen nesa na Shugaba Bola Ahmed Tinubu wajen bayar da waɗannan muƙamai, inda suka ce an ajiye ƙwarya a gurbinta.
An yi naɗe-naɗe a jihar Kano ba adadi, shugaban ƙasa ya naɗa mukamai daban-daban, amma babu mukamin da ya haɗu da hassada da farin ciki fiye da wannan mukamin. Ba don komai ba, su kansu abokan hamayya suna baƙin ciki da wannan matsayi ne saboda sun san me matsayin zai musu. Mu kuma muna farin ciki ne da wannan matsayi da Allah ya ba mu, don mun san me wannan matsayi zai jawo jam'iyyar APC a jihar Kano da faɗin Najeriya gaba ɗaya.
Mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi mukamai da yawa a jihar Kano, amma ba a yi mukami wanda aka aje ƙwarya a gurbinta ba kamar wannan mukamin. Ba don komai ba, Musa Ilyasu Kwankwaso kowa ya san shi wajen ƙarfin gwiwa da jajircewa da sanin ya kamata. Saboda haka wannan bawan Allah zai taimaki mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓenmu na 2027.
Bayan karɓar ragamar fara aiki a hukumar, sabbin shugabannin sun zagaya ofisoshi da dama domin duba halin da ma'aikatar da wurin aikin yake ciki, kuma sun bayar da tabbacin inganta tsarin aikin. Hukumar Raya Kogunan Haɗeja da Jama'are na da matuƙar muhimmanci wajen kula da albarkatun ruwa, inganta harkokin noma da kuma bayar da gudummawa ta ci gaban tattalin arziki ga al'ummomin da ke yankin na kogin Haɗeja Jama'are. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.